الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya sake maido mu a wannan majalisi namu a nan Masjidus Salam da ke Basura, a daidai wannan yammaci wanda ya dace da daren Juma'a, inda za mu ci gaba daga karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta, tare da neman agaji da tallafi da taimako na Allah akan dacewa da faɗin daidai da aikata daidai. In ban mance ba, mun tsaya ne a aya ta 227 cikin Suratul Baqara. Kenan za mu tashi akan ta 228. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Na'am. Wannan ita ce aya ta 228 a cikin Suratul Baqara, surar da ta fi kowace sura tsawo kenan a Alƙur'ani mai girma. Kuma waɗannan ayoyi da muke karanta suna cikin ayoyin da suke bayani akan hukumce-hukumce, musamman wanda ya shafi zamantakewa na iyali, ma'ana miji da mata har zuwa 'ya'ya. Bayan wancan aya da ta gabata ta yi bayani akan ila'i, mun san ila'i ko? Shine mutum ya ƙaurace ma, ya rantse ba zai kusanci iyalinsa ba zuwa wani lokaci. To sai shari'a ta kawo ƙaidi, ta ce to wannan lokacin kar ya wuce wata 4. Don a zamanin jahiliya mata sun zamanto abin walakantarwa ga mazaje, ba a maida su komi ba. Ma'ana maza a lokacin jahiliya da farko-farkon musulunci, kafin waɗannan ayoyi su sauka, mutane suna abin da suka ga dama a zamantakewa na arme, musamman Wajen kuntata ma mata. To daga cikin abin da suke yi shine mutum sai ya rantse ba zai kusanci matar shi ba. Wani ya ba da lokaci, wani ya ƙi ba da lokaci, wani ya ce sai ya yi wata, wani ya ce sai ya yi shekara, wani ya ce har abada, kuma bai sake ta ba. Kenan za ta yi zama ne, ita ba ta ci amfanin auren ba, ita kuma bai sake ta. Sai wayannan ayoyi suka zo suka ce a duk wanda ya ila'i maximum wata nawa zai yi? Wata 4. In aka kai wata 4n nan, ko ya maida ta ko a tilasta mishi ya sake ta, ta je ta yi wani auren daban. To ci gaba da irin waɗannan bayanai, sai Allah ya kawo mana bayani akan mata waɗanda aka sake su. Sai ce wal mutallaqatu, su kuma mata da aka sake su saki na aure kenan, yatarabbasna shine yantazirna, za su yi jira, bi anfusihinna, a karan kansu, ma'ana za su yi jira na iddata at-talaq, jira na yin idda na wannan saki. Thalathata quru, tsawon abin da ake ce ma ƙuru'i uku. Shine a nan malam ce thalathata quru shine thalathu hiyad ko thalathu haidat, ma'ana jinin haila guda uku kenan. Sai Allah ce wala yahillu lahunna, kuma baya halatta a gare su, su matan nan da aka sake su, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. Shine malamai suke min hamlin au haidin, su ɓoye abin da Allah ya halitta a mahaifarsu na ɗa, ma'ana jinjiri, ko kuma haila. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, matuƙar sun yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, to baya halatta su ɓoye abin da yake a cikin mahaifarsu. Sai Allah ce wa bu'ulatuhunna, su ne azwajuhunna, kuma mazajensu, ahaqqu bi raddihinna, su suka fi cancantar maida su, fi zalika. Kenan shine da ya ce ahaqqu bi raddihinna, sai ya ce hatta idza rafadat al mar'a, ma'ana wadda aka sake ta, matuƙar bata yi da idda ba, mijinta yana da ikon ya maida ta, ko bata da ikon ta ce bata yarda ba a cikin wannan idda, matuƙar bata kare ba. Shine fi zalika, ma'ana fi waqtil idda, cikin lokacin da take idda, mazajensu su suka fi cancantar maida su. Shine wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha, idan dai sun yi nufin su gyara zamantakewa na aure, ba wai nufin su maido ta ba don su ƙara cutar da ita, a'a, in dai suna nufin za su mayar da ita ne don a yi zama na arme cikin mutuntawa, to wannan su suka fi cancanta su mayar da su. Sai ce wa lahunna, ay alal azwaj, mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, cewa da lallai yana a kansu ko yana a gare su, su mata, mithlu alladhi alaihinna, kwatankwacin abin da yake a kansu na haƙoƙi kenan, bil ma'ruf, daidai gwalgwado, kamar wajen kyautata mu'amala na zama kenan. Walin rijali alaihinna daraja, amma mazaje suna da wata daraja akan mata kenan. Sai mai sharhi yake cewa, ko mai tafsiri yake, wa hiya darajatul alqiwama, shine daraja ta zamantowa shine shugaba, shine mai kula da sha'ani na matarsa da iyalinsa kenan. War ri'aya, da kuma kiyaye, shine zai jagoranci kiyaye dokokin Allah a cikin gida. Yace wa hiya ma amara Allahu Birrijali min ri'ayatil zawjat, kuma shine abin da Allah ya umarni ga mazaje na zamantowa su ne abin tambaya game da sha'anin matayensu, kamar su ne makiyaya ga matansu. Wal infaqu alaihinna, da kuma suke da haƙƙin ciyar da matansu, kamar yadda Allah ke cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allah bihi ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To wannan ayar kun ga yadda take da tsawo haka ko? To sai mu dawo, saboda akwai abubuwa da za mu fahimce su kafin mu wuce. Shine Allah anan yana magana ne akan hukuncin matan da aka sake su. Menene saki? Saki shine abin da ke faruwa tsakanin miji da mata bayan an ɗarma musu aure. Wani abu yana iya zauwa kamar saki, namiji shi yake da inci na ya saki mace, ba mace ba ta iya sakin kanta ko ta saki mijinta, a'a, igiyar saki a hannun namiji take. To idan namiji ya saki matarsa, to shine Allah ya ce to ita matar nan ba za ta tashi da gidan mijin ba ta tafi gidansu, ba za ta hita daga kasancewa matarsa ba sai ta yi jira na wata guda nawa, ba wata ba, salasatu ƙur'i guda uku. To wannan kalma ta ƙur'i, malamai sun mata fassara guda biyu, saboda ƙur'i abin da yake nihi yana daga cikin kalmomin da suke nuna abu da kuma kishiyar abu, sai su nuna abu kuma su nuna kishiyar shi. Kalma guda a yi amfani da ita don nuna abu da son contraire, mun gane ko da son menene ake cewa, da son opposé. Na nan take shi wannan ƙur yana nufin haila kuma yana nufin tsarki bayan haila, tunda abin da yake nihi cycle ne, shine ake ce ma ƙur'i, cycle. To shi yanda jini yake zuwa ya dawo, haka tsarki yake zuwa ya dawo, shi ma kowanne ƙur'u ne. Ai mun gane ko? Kamar da ko a Faransai kana iya samun wasu kalmomi ana utilizan su ga abu kuma ana utilizan su ga contraire su. Kamar yanzu ka ɗauki mi hôte, hôte, in ka ce hôte kamar bako kenan. To amma a hôte, da wanda aka zo wurin shi da wanda ya zo, kowa hôte ne. Ko ba ku gane ba? Yawwa. To haka ne ita ma wannan kalmar tana ɗaukan tsarki, tana ɗaukan ƙur'i, tana ɗaukan jinin haila ko haila. To shine ce za su jira jini ko ƙur'i guda uku. To amma a saɓanin malamai, maganar da aka fi rinjayarwa shine ƙur'i yana shine jini na haila kenan, shine haila ba tsarkin ba. To kenan mun ɗauki cewa haila ce ake nihi, duk macen da ke cikin yanayi na haila, ta kai lokacin da take haila kuma hailar ba ta ɗauke ba don tsuha, to wannan shine hukuncinta. In an sake ta, za ta jira, tana nan a matsayin mata ga mijin da ya sake ta. Ai mun gane ko? Sai ta yi wato haila guda uku, tana yi da haila ta uku, shikenan ta fita daga zama matarsa. Ma'ana tana yin haila ta uku, shikenan ta fita daga zama matarsa. Amma kafin wannan lokaci, in dai saki ne na ɗaya ko na biyu, yana da yancin ya maido ta, kamar yadda za mu gani ko? To shi wannan za ku ga wannan ayar a ce wal mutallaqatu yatarabbasna, sai kaga kamar dukkan matan da aka saki wannan shine hukuncin su. To amma irin wannan shine suke ce ma al-umum al-muradu bihi al-khas. Kamar lafazin zaka kamar ya game dukkan mata in an sake su ga hukunci. To wannan ya shafi wasu nau'i ne na mata, su ne waɗanda suke cikin yanayi na suna yin al'ada, ma'ana sun kai sun fara yin al'ada kuma ba su yi kai haddin da al'adar ta tsaya ba. To wannan shine hukuncinsu. Amma wanda bata fara al'ada ba, da ƙuri'i za a mata idda ko da wani abu daban?
Haka wadda ke da juna biyu, da ƙuri'i za a mata al'ada da za a mata idda ko da wani abu daban. Haka wadda ta bar yin jini, kamar yawanci mata in sun manyanta akwai lokacin da za su bar yin haila, to su ya za su yi idda kenan, tunda in an ce jini ne za a diba? To wannan sai ka tayi wasu ayoyi sai ka ɗauko hukuncinsu. Kamar inda Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Allah ya ba da hukuncin nau'in mata guda biyu a wannan ayar. Dukkan matan da suka kai haddi na sun daina jini na al'ada, to idan aka sake su iddarsu shine wata 3. A kilga wata 3 daga ranar saki, daga watan na uku ya wuce shikenan aure ya riga ya mutu. Su kuma waɗanda ba su fara ba, tunda kowa ya san da mata sai sun kai wani lokaci suke fara al'ada, musamman sai sun balaga kenan. To wanda aka aure ta bata balaga ba, in an sake ta, ya ne ne al'adar, ya ne ne iddata take? Shine ita ma wata 3. Shine wallahi lam yahidna, waɗanda ba su ma fara yin hailar ba, su ma an sake su za su yi wata 3 ne, daga wata 3 ya ƙare shi kenan. Amma a cikin wata 3 nan mijin yana da dama ya ce ya maida ta a cikin saki kenan wanda yake na farko ko na biyu. Ita kuma mai juna biyu, wanda aka sake ta tana da juna biyu, iddata shine me? Ta aihu. Walla menene? Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Su masu juna biyu iddarsu shine su haihu kawai, iddarsu yana da alaka da haihuwar da za su yi. Da haka a taƙaice kenan wannan aya tana maganar iddar waɗanda suke yanayi cikin yanayi na suna yin al'ada, sun fara yin al'ada saboda sun kai haddin farawa, sannan kuma ba su kai haddin tsaye da al'ada ba, karewa, ma'ana su zamanto mi cikin menopause. Me ake cewa menopause da Hausa? Ha? A yanke wata, kamar in ya zo ya yanke halau sai ya sake dawowa, ai ana iya yanke ko da ya ɗauke ko. To ma'ana dai mun gane dai, duk macen da ta kai shekarun da za ta fasa yin haila ba da ita ake ba. Duk macen da bata fara ba, ba da ita ake ba. Mace da adda juna biyu ba da ita ake ba. Mun gane ko? Sannan akwai mace guda da za a fidda, ita ce wadda an yi aure amma ba a riga aka kusance ta ba. Ita ma ba wannan iddar za ta yi ba. Kamar namiji a ɗarma mishi aure yau, amma baya garin, ba a kawo masa matar ba. Da aka yi 'yan kwanaki sai cika shi ya sake ta ma. Za ta yi idda? Ha? Mi za ta yi? To ina aya ko hadisi? Ha? Ba za ta yi idda ba. Ina kuke da hujja? Hatu burhanakum. Ha? Kana da ita? A ramma. Wa zai kawo ta? Ya ayyuhal ladhina amanu. Eh, faɗi mana. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka armi muminai mata sannan kuka sake su kahin ku kusance su, to ba ku da wata idda da za ku sa su su yi. Mun gane ko? Kana iya sakinta yau, gobe ta sake aure, saboda ba wani idda da za ta maka. Kai kana iya sakinta yanzu, nan da minti 5 ta kira wani ta ce zo kawo sadaki. To da haka idda tana sha bamban kenan gwargwadon yanayin mata ko kuma yanayin kasancewar an riga an tare da su ko ba taɓa tarewa ba. Mun gane ko? To kenan idda tana iya ta zamanto takaitacciya, kuma tana iya ja ta zama mai tsawo. Yaushe take zama takaitacciya?
Ha? Me ke sa idda ta zama gajeriya?
Kamar mace mai ciki
Kamar juna biyu
ko wanda ba a sadu da ita ba.
ko wanda ba a kusance ta ba, an yi aure amma ba a riga aka kusance ta ba. To wannan idan aka sake su, ita mai juna biyu ya danganci, yana iya zama ya yi tsawo kuma yana iya zama gajere. Dan in ta kusa aihuwa ka sake ta, kana sakinta sai ta fara naƙuda, da ta aihu shi ke ran nan ma ita wani armi. Sannan ita wadda ba a kusance ta ba, kana sakinta shi kenan, babu wata idda. Don haka wannan ayar dai a taƙaice tana mana magana akan matan da aka saka suna da yanayi na sun fara yin jini, kuma jinin bai riga suka kai haddin da za su fasa yin sa ba. Mun gane ko? Shine Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Iddar su shine su yi jini guda uku. Shi yasa su wannan sakin su shi ma yana da ka'ida. Duk macen da take cikin wannan yanayi na ta kai haddin yin jini kuma ba ta kai haddin daina yin jini kwata-kwata ba, to kahin a sake ta sai an yi observant wasu abubuwa. Na farko, bai halatta ba a sake ta in tana jini sai ta yi tsarki. Na biyu, in ta yi tsarkin sai in ba a kusance ta cikin wannan tsarki ba sannan ake iya sakinta. Wanda ya saki tana jini ya yi haramu. Wanda ya saki cikin wato tsarkin da ya kusance ta cikin shi, shi ma ya saba ma sunna. Saki na sunna shine idan mace tana cikin irin wannan yanayi wanda muke magana a kai, cewa da mace ce wadda ta kai haddin yin jini kuma ba ta kai haddin ɗaukewar jini ko daina yin jini kwata-kwata ba, to kayan a sake ta sai an tana cikin yanayi na tsarkin da ba a kusance ta a cikin wannan tsarki ba. To sai a tambaya, mutane haka suke yi in za su saki mace, suna tsaya su dibi wannan abu? Ha?
Da wuya.
Da wuya. To shi yasa akwai da yawa waɗanda suke taka doka game da sakin aure. Ina ga sakin aure shi yana cikin abubuwan da aka yi mu'amalantar shi mu'amala wadda bata dace ba da shari'a. Tana cikin abubuwan da aka fi yawan mu'amalantar su da irin waɗannan mu'amala wanda ta saba ma shari'a. Za ka ga mutum ya tashi saki bai lissahi tana jini ko ba ta yi, jinin da tsarkin da take ciki ya kusance ta cikin shi ko bai kusance ta ba. Ga in ya tashi saki zai aiwatar ne. To yayi ba daidai ba. Sannan kuskure na biyu da ake yi shine da ya saki ta ya ce kwashe kayan ki ta gidanku. Alhali ba haka ake yi ba. Har yanzu matar shi ce. In dai saki ɗaya ne na ɗaya na biyu, in ka saki matarka nan za ta zamna a gidanka, a nan za ta yi iddar da ake magana a kai, ko ba haka ba? To amma sai ka ga ba haka ake yi ba. Duk wanda ya samu matsala da matar shi ba ya tsaya ba ya lura tana cikin yanayin da zai iya saki ko ba ta ciki. In tana ciki ya aiwatar, in ba ta ciki kuma ya haƙura har sai ta shiga cikin yanayin. Inda ana haka ai da sakin aure ya yi karanci, ko ba haka ba? Ha?
Ɗazu ɗazun nan ina saurari wani malami bisa ga wannan suje ɗin. Yana cewa kwashi kayan ki tai ɗin nan. Yace gara rashin sallah azuhar da yi. Saboda ya ce rashin sallah azuhar Allah kaɗai ka abun da ka mutunta ba, amma wannan kama Allah kuma kama ta.
Aha. Mun dai gane ke wannan yana daga cikin kuskuren da mazaje ke tafkawa. Kuma hatta matan ma wasu ba ma shine ke cewa kwashe kayan ki ba, da ya ce na saki ki hit sai ga ta fara kwashe kwashen kaya. Ta tattaro valis ko ta kirawo dan tarko dan a daidai wa miya ya sunan shi wannan, mi sunan shi wannan barbarita ko trisik, a zo a kwashe kaya. Wace miki haka na aiki? To wannan yana da muhimmanci a ce mutane duka, bai kamata a ce musulmi har ka kai haddi na kai aure ko baka san wayannan dokokin ba. Ha? Baka san ya ake saki ba.
To saki yana da ka'idodi, shine abin da muka faɗa a taƙaice kenan, musamman game da macen da take da yanayi na yin al'ada, shine dole sai an kiyaye, ba a sakin tana cikin jini. Abdullahi Ibn Umar ya taɓa sakin matarsa kafin ya san hukunci, tana jini ya sake ta. Ya ga Umar ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce kai ɗana Abdullahi ya saki matar shi tana jinin haila. Sai ce ka umurce shi ya mayar da ita har sai in ta yi tsarki. Mun gane ko? In ya ce a wata ruwayar ya nuna sai in ta yi tsarki ta sake jini, in ta sake tsarki in yana so ya sake ta, kuma in yana so ya riƙe kayan shi. Don ba a sake cikin jini, sannan kuma ba a saki idan ta riga ta fara ta yi tsarki kuma amma ya kusance ta cikin tsarkin nan, ba a san an samu da ko a samu, sai ya saki. To dole ya jira sai ta yi jini, ta yi tsarki kafin ya kusance ta, sai ce to. Kenan yanzu aka yi tambaya aka ce mutum ne matar shi ta bata mai rai sai ya yi niyyar saki, ya zai yi? Ha?
Zai sani yanayin da take ciki tukuna ko?
Yauwa, sai ya yi lissafi yaushe ta ida jini. Sai aka ce mishi sati 2 da ya wuce ta ida jini. To bayan sati 2 nan da ta ida jini, ya kusance ta ko bai kusance ta ba? In aka ce eh ya kusance ta, to bai halatta ba yanzu ya sake ta. In aka ce a'a bai kusance ta ba, to ya halatta ya sake ta. In aka ce tana jini, to bai halatta ba ya sake ta. Sai ya jira tana jini yana ɗaukewa, sai ta ce to, sai ce to dama abin da kika mini ran nan ya ɓata min rai, kuma kawai ni na ɗau niyyar kawai sakin ki zani yanzu, tun da kin yi da jini kin shiga tsarki, to shikenan na miki saki ɗaya, shikenan. To da haka ake yi, da sakin ya yi karanci, tunda in ta baka haushi tana jini, yalla kahin jini ya ɗauke ba ka huce ba, jini yana ɗaukewa da ja ka huce, shikenan sai ka mance ma da matsalar, sai a ci gaba da zama. Ko kuma tana cikin tsarkin da ka kusance ta, kana so ka yi saki, dole sai ka jira kuma sai ta yi jini, ta yi tsarki, sannan ka saki. To kaga wannan muddar in dai abin ba ya kai wani haddi ba, sai ka kama huce. Sannan abu na gaba shine idan ka sake ta gidanka za ta zama, sai ka ga ai yalla in ita kaɗai ce, kayan ta wadda ida wannan idar, sai ka ga baka iya haƙuri ko sai ka mayar da ita. To wannan ka'idodin da ana respectan su, da ana kiyaye su, da gaskiya suke aure yayi kaɗanci. Tunda yawanci auren da ake saki ana sakin shi ne, za ka ga mutum kawai da wani abu ya faru baya diba waɗannan abubuwan duka sai ya saki matar shi. Kuma in ya saki sai ce ta tai gida, ko ita ma ya sake ta dan wawanci sai ta kwashi kanta ta tai gida. To ta rage shan sakin a mayar da ita. Alhali idan aka sake ki ke mace, abin da zaki shine ki tsaya a gidan mijinki kina buga kwalliya. Ha, idan kina so a mayar da ki ma sai ki sake hali, abin da ba ki mishi da sai ki riƙa yi masa. Da wanki da guga da tuwo mai daɗi duka sai ki shiga yi. Dole kahin jini uku dai yalla shedannun nashi sun
Zuciya ne ake yi.
Saki ne na zuciya shi ne kawai abin da ya faru da an hau za a ce shi kenan ta yi gidanku. Wannan kenan a taƙaice abin da za mu faɗi a bisa wannan ayar, cewa da Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda aka sake su daga cikin mata za su yi jira na idda kenan. Duk saki yana da idda, in ban da sakin da aka yi ga macen da ba a yi ba a riga an ka bayan aurenta ba a yi, bayan auren ba a tare da ita ba kenan. Ita wannan da an sake ta babu wata idda, amma duk sauran suna da idda. Kuma mun faɗi yanayin idda dangance da yanda yanayin matan suke. Ina ga a taƙaice wannan ya isa A bayani akan sai gaba ta biyu shine wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Gaba ce mai muhimmanci kuma wanda ta shahi mata shine Allah ya tsoratar da su, ya ce to baya halatta ga mace ina an sake ta ta ɓoye wani abu, tunda mun ce iddar ta za ta yi ta da mi, akwai mai yin idda da mi, da jini, akwai kuma mai yin idda da haihuwa, musamman waɗanda wanda take cikin irin wanga yanayi. Amma su dama wayancan wanda ba da su ake anan ba, su wannan yalla abin bai shahe su ba, amma su wannan karara ya shahe su. Macen da take cikin yanayin jini na haila, to tana da akwai possibility tana da juna biyu, akwai possibility kuma jini ya zo mata. To ana iya a samu ita macen, tunda an ce za ta yi jini uku ne, to wane ne zai san ta yi jinin ko ba ta yi ba? Ita ce. Kaga al'amarin a hannunta ne, a hannunta yake. Almarji zuwa gare ta ne, gare ta ne za a koma a ce wai kin yi jinin uku ko baki ba? In ta ce eh, shikenan. In ta ce a'a, ba inda za ka yi ka tilasta ka ce kai ƙarya ce kin yi. To saboda wannan mushkilar sai Allah ya ce to su kuma mata wala yahillu lahun, baya halatta a gare su an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihin, baya halatta su ɓoye abin da Allah ya halatta a cikin mahaifarsu, ko na jini ko na juna biyu. Misali an sake ta, ashe tana da juna biyu, sai ta ɓoye ta ce ba ta da shi, ko kuma ta yi jini sai ta ɓoye ta ce ba ta yi ba, ko kuma ba ta yi jinin ba sai ta ce ta yi. Kaga duk wannan yaktumna ma khalaqa Allah fi arham, kuma na iya jawo mafsada da dama. Wata dan ta yi saurin idawa tana iya ta ce ta yi jini uku a cikin lokaci kaɗan dan ta yi maza maza ta rabu da shi. Wata kuma dan ba ta son rabuwa da shi, saboda yalla ita tana son zama da shi, ko dan yana da wani abu wanda take so, tana so ta jima a gidan shi, sai ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta ce yanzu ba ta yi ba, sai ta yi uku ta ce ta yi ɗaya. Kaga wannan ta yi ɓoye abin da ke cikin. To wannan zai jawo ta kai ga suna zama na haramci na zina, alhali su sun ɗauka aure ne. Tunda idan ta ɓoye, in ta yi jini uku ta ce ɗaya ne, to ci gaba da zaman da take, ko kuma idan ya maida ta yana ganin ba ta yi ukun ba, alhali har ta riga ta uku kenan, mi ya faru kenan? Kenan shi yana da zamne da matar da ba aure ba ne a tsakaninsu, auren ya riga ya mutu tun ba yau ba. To wannan kaga laihin wane ne? Ita ce ta yawa. To shi yasa Allah ya ja hankalinsu. Ko kuma ta nuna ta yi jini guda uku, alhali ba ta yi su ba, ba ta ida yin su ba, ta ce ta ƙare, don tana sauri a sake ta wani ya aure ta. Wataƙila ma ta je ba tana da juna biyu, ta ɓoye ta ce ba ta da juna biyu, ta ƙare, alhali akwai juna biyu. Sai ya bayu ga ta je da wannan ɗan a gidan wani mijin da zai sake auren ta. Kaga an yi mi, yana haifar da mafsada da dama, tunda zai bayu ga a kai nasabar wani gidan wani, ko kuma wani ya armi mace bata yi da idda ba, tunda kaga shi da ya arme ta bata yi da idda ba, kaga ya aure mi matar wani. To wannan auren shi ma haramun ne, shi ma aure ne yake da ita wanda ba aure ba ne ingantacce, da abubuwa masu kama da haka. Saboda shi Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihin, baya halatta a gare su su ɓoye abin da yake a gare su. Dole ne su faɗi gaskiya. In sun yi jini ɗaya su ce jini ɗaya, in sun yi na biyu su ce sun yi na biyu, in kuma suna da juna biyu su ce suna da juna biyu. Ha?
Kenan ita wanda bata da kenan wanda bata da kingin jini, ita sakin ta kowane lokaci za a iya yi?
A ita kowane lokaci ana iya sakin.
Tana da kan wata 3.
Yauwa, sai a dibi wata 3, inda sun wuce shi kenan. In ba su wuce ba sai a ce an maida in arman wanda ake sakin wanda ake iya komi ne. To wannan shine a taƙaice ko? Kenan wannan ya shahi wadda ta bar haila da wadda bata fara yi ba.
Wanda wannan ya nuna kuma ana iya arman mace bata ma balaga ba. Saɓani yadda makiya addini suke kururutawa cewa da a yarinya sai ta yi shekara nawa, 18 ans, 21 nan, su ce in aka aure yarinya bata balaga ba kaza kaza, wadda ta balagan ma sun hana aure ta sai ta kai shekarun da suke so. Alhali musulunci bai hana ba ka auri yarinya wadda shekarar ta 2 ma ko 3, ko ba haka ba? Wa hana? Ba wanda ya hana. Iyaka dai ko da an yi auren dai ba yanda za a yi ka tare da ita sai ta kai wancan haddin wanda abin zai yi, ko ba haka ba ne? Shikenan, ina ne matsalar take? Amma su da yake su suna ganin matsala inda babu ita, kuma inda adda akwai matsalar, ha? Inda babu matsala sai su ga matsala, kuma inda adda matsala sai su ki ganin ta. To su haka nan ne suke, abun nasu raisonnement in nasu a juye yake. To tun daga shi Qur'ani ya ce wallahi lam yahid, ya nuna ana iya arman mace bata ma fara haila ba. To ya nuna yaya take kenan, tana kankanuwa. Wanda wannan shi ya ja wasu suke sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda arman shi da Aisha. Aisha tana da shekara nawa Annabi aure ta? Na shidda. Shidda ne aka yi auren, amma aka kai ta gidan shi tana da shekara 9. Shi yasa wasu suke cin mutuncin Annabi da wannan, alhali ba muhallin cin mutunci ba. Mun gane ko? To kamar yanzu wanda ya armi shekara 6, ai bata fara haila ba, kuma ko kusantar ta za yi ba ya kusance ta ba, kusanta dai wanda aka sani, sai dai mi, sai dai jira ne kawai, kiwon ta ne zai sai ta kai lokaci. To idan wannan lokaci a wannan yanayi ya sake ta, to inda ta shirya ta yi wata 3, ba a ta yi jini tunda ba ta yi, ba ta kai lokacin yin fara yin jini. Haka wadda ta tsufa ta daina yin jini, ta yi shekara 70 sai ya sake ta. A 50 ko na yi nisa da to ta yi shekara 50 ta bar yin jini, shi ma in ya tashi saki kawai ya sake ta tunda ba ta jini. Ba a ca ya jira ta yi tsarki bai kusanci, yaushe ne za su yi tsarki? Sannan kuma in ya sake ta ba a ca sai ta yi tsarki uku, yaushe za ta yi shi? Shi kenan wata 3 kawai za a kalla. To wani ayoyi idan muna karanta su ya kamata mu riƙa ganin falalar da Allah ya ma al'umma musulmi. Yanzu wannan bayanan da muke, wai su kafirai to ya ne suke? Ha? Tunda in ka diba ai akwai hikimomin da suka sa Allah ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai observant kaza. Ai mun ga mafsadar da ke da kwai idan ba a kiyaye su ba. Ha? To su kafirai ya ne suke? Suna observant wanga abu, sun san wanga ayoyi, suna da irin wannan karatu. Wasu daga cikin musulmi ma ba su san wannan karatun, ballantana kafiri. Shi kafiri me ina ruwan shi? Shi yasa duk sun cakule, duk sun cakula nasaba, kamar dai dabbobi suke, su da jakin garin su duka ɗaya. Amma shi musulmi shine rayuwar shi take da tsari, ko ba haka ba ne? Yanzu ka karanta wannan ayar, ga ta mun kusa yin awa ɗaya bisan har yanzu ba mu kare ba, kuma ba mu ma faɗi 'yan fursan ba da abin da ya kamata mu faɗi.
Yo malam, mutumin da baya wankan janaba, baya tsarki, ai rayuwar shi mai wuya ce.
Gaskiya ina ga shi da raƙumi dai, ha kulu afoko kai balhum adal. Ai Allah ya ce inhum illa kal an'ami balhum adal. To wannan sai mu riƙa ganin falala da Allah yi ma musulmi kenan, da yake musu irin wannan bayani na dalla dalla. Ku yi haka don ku kauce ma matsala kaza. Duk abin da Allah ya ce a yi innan kiyaye shi shine zai sa a kauce ma matsaloli. Don haka ba karaman ni'ima ba ce Allah ya mana kenan. To kaga nan sai ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna, sai ya ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. In dai har su masu imani ne da Allah da ranar tashin kiyama, bai halatta ba mace mai imani Ba ta yi ba jini ta ce ta yi, ko kuma ta yi ta ce ba ta yi ba, ko tana da juna biyu ta ce ba ta da, ko ba ta da ta ce tana da. Wannan ayar ta nuna idan ta yi haka to imaninta ma yana da matsala kenan. Tana iya zama cikin ma ana iya cewa ba ta da imani, ba ta yi imani da Allah ba da ranar tashin kiyama. Dan inda ta yi imani da Allah da ranar tashin kiyama to da ba ta ɓoye ba, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. To a cikin wannan yanayi na idda da mace ke yi, to namiji wanda ya yi sakin, matuƙar saki ne wanda ake iya komi, yana da incin ya maida ta. Babu wani wanda zai ce baka iya maida ta tunda ka sake ta dai baka maida ta. A matuƙar cikin idda take har yanzu zaman matar shi take, ko ita ba ta da zaɓi ta ce tunda ka sake ni ba ni zama, a dole ta koma tunda dai idda ba ta ƙare ba. Mun gane ko? In aradu islaha kenan. Shi namijin kuma idan yana so in ya maido ta za a yi zaman ƙwarai ne, to shi ne ya ba shi wannan fifiko ga cancanta. Shi ma in nihin shi shine ya maido ta ya ci gaba da kuntata mata, to shi ma baya da wannan awalawiyya. Dole abin da an wajibi a kan shi ne ya bar ta ta yi da idda ta ta yi. Mun gane wannan gaba? Dan shi ma wani abu ne da jahiliya suke yi a lokacin nan, sai mutum ya saki mace, tunda a lokacin za mu gani aya ta biyu za su ce at-talaqu marratan. A nan ƙur'ani ya haddade saki wanda mutum zai yi ɗaya bayan ɗaya guda biyu ne kawai zai iya yi tare da samun ikon mai da matarsa. In yayi na uku hukuncin daban ne. Da a jahiliya abin da suke yi shine mi mutum zai saki mace sai ta kusa da idda sai ce ya maida ta, kuma in ya maida ta ‘yan kwanaki sai ya sake sakinta, ko kusantar ta bai ba sai ya sake ta, sai ta sake wata sabuwar idda. Mun gane ko? Deja ta yi wata uku ko jini uku, sai ya ce ya maida kahin ta ida na uku. Yanzu da ya maido ta, ashe dan ya cuta, ya ci gaba da gallaza mata ne, sai ya ce ya sake sakinta ko bai kusance ta ba. Sai ta ida idda sabuwa hallau, ta kusa ida sai ya maido ta. Kaga sai wani sai shekara 10 yana ma matar shi haka. Sai Qur'ani ya zuci a mantiya ɗin at-talaqu marratan, za mu gani shi. Amma a nan ma abin da muke magana akai da aka ce shi mijin da yayi sakin shi ya kewa, idan ba nihin shi ba, in nihin shi shine cutar da ita, to bai ba da wannan cancanta. Mun gane ko? Sai Allah ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kuma a'a, fifiko ne na responsibility, fifiko ne na mi, na qiwama da ri'aya, fifiko ne na wane ne zai, wane ne shugaba, wane ne aka dora ma yaunin ya ciyar da wani, mace ko namiji.
Na shari'a ne.
Shine kawai fifiko ne na shari'a. Shari'a ta ba ta ce kai ne zaka sha wahala, kai zaka je ka nemo abinci, kai zaka nemi gida, ba ita ba. To nan gata aka ma mace ko cin mutunci ne aka mata? To amma su suka ce wannan abun, wannan ɓangaren na aya shi ma ba su yarda da shi ba. Dole sai an yi mi égalité homme femme. Eh, in ka hita neman abinci ita ma ta fita. In ka ce za ka mata faɗa, ita ma ta ce za ta ma. Kenan shugaba biyu ne ake a cikin gidan. Zai yi ha bai yi a site wallahi. Dan Allah ya riga ce walin rijali alaihinna daraja. Maza su suke da mi, suke da ɗaukaka akan mata. Ɗaukakar nan ita ce ta mi, ta jagoranci da nauyin ɗaukan nauyi, su ne ba mata ba. Kamar yadda Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Saboda mi? Ai ba dan sun yi su addini ba ne. In wajen kusanci ne ga Allah, Allah mi ya ce? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ayyuhan nasu inna Min zakarin wa unsa. Kaga an yi zancen namiji, to kalka ɗauka namiji mutlakan ya yi mace ko mace mutlakan ta yi namiji. A'a, Allah in dai wajen kusanci ne a wurin shi ta yi inna akramakum indallahi atqakum. Kana iya samun macen da ta yi maza dubu wajen takawa, wannan ba matsala ba ne. Amma in ana zamne ga namiji ga mace, wane ne ke da jagoranci? Wane ne ke da haƙƙin ɗaukan nauyi ɗan uwansa? Shine namiji. Kuma in ka diba ba wani gata ba ne aka mai, sharji ci kawai aka ƙara mishi samanta, ko ba haka ba ne? Yawwa. Nan kuma Allah ce saboda fifita sashi da ya bisa sashi wajen halitta, Allah ya fifita namiji akan mace. Mun gane ko? Akwai abubuwan da namiji an fifita shi akan mace wajen halittar sama, ko ba haka ba? Kuma wannan hatta dabbobi ba su yi inkarin wannan ba, sai wanda hankalinsu bai kai na dabbobi ba, su ne suke ganin duk abin da namiji ya yi mace za ta yi. Ha? Alhali su da kansu sun san ƙarya suke. Duk yawanci aiki mai wahala mai hatsari waye yake yi shi? Namiji ko mace? Ha? Amma sai a taɓata lokaci. Ka gama ce wai ita ma sai ta ɗauki bindiga, wai tana ita ma soji ce. Ha? Ta shiga daji ta yi wane ne. Ke mace ki zamna gida, in an kawo ki dafa. Ko kuma ku zamanto likitoci, in an kawo soja wanda aka ji musu ku ba su magani. Amma wasu abubuwan an san da ya haikarin mace, kowa ya sani. Kuma a hankalci ma ko a duniyancin ka diba, in ka ɗauki shugabannin ƙasa maza da mata, wanne suka yawa? Su ƙasashen da suke takamar duk abin da namiji ya yi mace na yi. Ha? Ko su in ka ji za ka ga yawanci wasu abubuwan mata ba su yi su. Ko jagoranci an zo zaɓe, yawanci ba su zaɓen mace.
Amurka Amurka ba ta samun shugaba.
Ha? Etazuni suka sun taɓa ɗaukan mace ta zama jagora? An taɓa yin president des États-Unis? Ko France eske bayan sun taɓa yin, an taɓa la présidente de la France ko de la Chine ko de ina ne wancan Rasha? Ko ka taɓa jin shugabar ƙasa ta Rasha ko ta Corée du Nord? To wannan su ma sun sa a hankalce ma wannan bai hana a samu waɗansu ɗaiɗaiku, amma kowa ya san a halicci a ɗabi'anci namiji, walaisa zakaru kal'unsa, namiji ba kamar mace ba yake. Wannan kuma ɗabi'a haka Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam, ba yanda za ka yi, ko ka yarda ko ka yarda, walaisa zakaru kal'unsa.
Namiji mai sulu ai wani tawaya ce.
Ha?
Mai sulu ɗin ma ai wata tawaya ce.
Eh.
Mai lady ai su ma wata tawaya ce.
Haka nan sai a ce har da wani kota, in an ba namiji kaza, su ma mata ya kamata a ba su kaza. Haɓada wannan ba rayuwa bace irin ta musulunci. Musulunci bai san wannan abun ba. Musulunci shine asali mace gida take, wa qarna fi buyutikunna ne, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah almusta'an, Allah sa mu gane. Ina ga lokaci ya ja kuma ba mu wuce wannan ayar ba ko? Allah ya ce walil rijali alaihin na daraja, sai Allah ya cike ayar da mi wallahu azizun Hakim, kuma Allah shine mabuwayi kuma mai hikima. Har kullum idan aya aka cike ta da sunayen Allah, to akwai wani abu da yasa Allah ya kawo wannan sunaye guda biyu. Bai cikin sunayensa wanda ba mu san adadinsu ba, don me ya zaɓi guda biyun ga kaɗai ya kawo su? Don bai ce alimun karim ba. Da ya ce aziz shine mabuwayi, sai ya gama shi da Hakim. Mene ne hikimar wannan?
Raba matsayin da ya yi.
Yawwa, da aka ce walin rijali alaihin na daraja, to kar ka ɗauka kai kuma sai abin da ka ga dama. A'a. Sai Allah ya ce maka shi aziz ne Hakim, shi Allah da ya fi kowa ƙarfi, Shi kanshi da yake da buwayar da babu abin da ya gagare shi, to idan zai yi abu da hikima yake, bayan abu sai da hikima, ko ba haka ba? Idan ka ɗauka an ce wani rijali alaihin da daraja, sai ka ce duk abin da ka yi mamaci shi kenan. A'a, ka sa hikima, ka yi abin da ya dace, saboda Allah shi da yake mabuwayi to yana da hikima. Kasancewar yana da ikon yayi komi, to bayyin abin da bai da hikima. Mun gane ko? Kina Allah mabuwayi ne mai hikima. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.